Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na huɗu. Ban ɗaki na shiga ne alwala na shimfiɗa ɗan kwalina na sallah a zahar. Babu komai a sujada ta sai roƙon Allah ya bawa Nana lafiya. Aliyu yadda yake tuƙi sai ka rantse da Allah ba jiransa ake ba. Hankalinsa kwance yake tuƙin motar yana tafiya kaɗan kaɗan duk kuwa da irin son ganin Dr. Asim da yake. A ƙa'ida baya danna hon sau biyu, ɗaya yake yi. Amma wannan karan sai da ya danna har sau uku sannan mai gadin ya buɗe masa gate ɗin. Tsayawa ya daidai gurin mai gadin ya sauke gilashin motarsa yana watsa masa wani irin kallo na marasa ganin talaka da daraja. Kar ka ya daina sake danna hon har sau uku baka buɗe min gate ba. A yi haƙuri ranka ya daɗe, wallahi na ɗan zaga ne. Dattijan mai gadin ya faɗa jikinsa na rawa. Dama an aje ka a nan ne don ka zaga? A'a, ina nufin ban ɗaki na shiga. Kai ya shafa yana faɗin ni dai na faɗa maka idan ka sake korar ka za a yi. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. A yi haƙuri zaki. Ufan bai ce masa ba ya faka motarsa a harabar gidan, sannan ya fito yana ta ƙamshin turarensa da ke sanar da zuwansa ya shiga falon. Kalisar da Hauwa na zaune a falon kowace riƙe da waya a hannunta. Ganinsa yasa suka yi mugun shan jinin jikinsa suka nutsu sosai. Ko kallon inda yake ba sa sanyi, gudun kar su haɗa ido da shi ya ce sun masa ba daidai ba. Don kuwa sun san sarai baya son kallo. Ganin momi da dadinsa yasa ya saki fuska ya cire takalman kafarsa ya ƙarasa kusa da su da sallama. Dukkansu fuskarsu ɗauke da murmushi da alama su ma suna cikin jin daɗi da farin ciki. Ɗan wajen Fulani kayi lattin zuwa, likitan kuma ya ce yana da aiki da yawa a asibiti, bai tsaya jiran ka ba ya tafi. Momi ta faɗa tana kiransa da sunan da ta saba kiran shi da shi. Ya ce min an sami kidini ɗin. Ya faɗa yana miƙa wa daɗi hannu suka gaisa, sannan daɗi ya ɗora da eh an samu. Na masa magana, kuma ya ce zai haɗa ku da wani likita da za ku je London a yi mata da shan. Samun ƙoda ba abu ne mai sauƙi ba. Gaskiya likitan nan ya cancanci komai daga gurina. Daga ƙarshe dai Rahama za ta samu lafiya. Ba daga gurinka ya cancanci komai ba, daga gare mu ne gaba ɗaya. Amma dai ina fatan ba wani aka cirewa ba, domin ba kowa ne zai yarda ya ba da ƙodarsa ba. Aliyu ya yi shiru kamar mai nazari, can kuma ya kalli Momi ya ce ba lallai ya zama hakan ba. Kin san Najeriya ce, kuma akwai talakawa da yawa da ba su san darajar kansu ba. Za su iya sayarwa saboda kuɗi. Amma ko talaka ma sai dai wanda talaucinsa ya kai makura gaskiya. Sai da lafiya fa ake neman kuɗi. Momi ta faɗa ba tare da wani kokonto ba. Aliyu ya yi murmushin ƙasaita. Momi kenan, baki san talaka ba. Na san Dr. Asim zai iya siya zuciyar talaka da kuɗi ya samu abin da yake so. Dan shi ma ya san zai fanshe fiye da hakan a gurinmu. Shi fa talaka wawan mutum ne. In dai zaka nuna masa kuɗi to zai iya maka komai a duniyan nan. Wato ɗan wajen Fulani kai da mamanka Fulani ban san wanda ya fi wani ƙyamar talaka ba. Su ma fa mutane ne kamar mu, duka ɗaya muke a gurin Allah. Ya kalli Momi cike da mamakin yadda take haƙiƙancewa idan ana maganar talaka. Momi kenan, ai mama Fulani tana da gaskiya. Tsakaninmu da talaka sai dai kawai mu amfane shi, shi ma ya amfane mu ta hanyar biyan shi haƙƙinsa. Amma ni ko abota bana fatan ta haɗa ni da talaka. Dadi ya yi murmushi yana dafa kafaɗa Aliyu ya miƙe tsaye. Sai kai hanzarin samun Dr. Asim ku tattauna. Ka san matsalar matarka, dan ɗaya ƙodan ma tana dab da daina aiki. Eh haka za a yi, zan same shi mu tattauna. Na gode daɗi. A ba komai. Dadi ya faɗa yana nufa hanyar da za ta sada shi da ɓangarensa. Momi kuma ta miƙe tsaye tana faɗin talaka dai ba shi da ƙima a idonka kai da uwarka Fulani. To ai ba shi da ƙimar ne Momi. Ke ce dai kika kasa ganewa sai haɗa shi kike da mu, kuma bayan ba ɗaya muke ba. Ni dai idan har ba ganganci Dr. Asim ya cire ko da wani ba to babu abin da zai dame ni. Dan ni zalunci ne bana so. Amma in dai na san na biya ka kuɗin aikinka, to dole ne ka min aiki dan babu wani uzuri da zan ɗauka. Don haka idan har siyanta Dr. Asim yayi, to ni ya kyauta min, kuma wallahi zan biya shi fiye da abin da zai tambaya. Ya faɗa yana miƙewa tsaye ya nufi gurin cin abinci. Wani keɓantaccen guri ne da kusan a yi babban falo da shi, amma ba a zuba komai a gurin ba sai wani ƙaton dining table da freezer. Ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin ya ja ya zauna, yana kallon Momi wacce ta taso ta nufo shi tana faɗin baka ci abinci a gidanka ba ka fito? Ko har yau matar taka bata iya girkawa ta baka ba? Momi kin fa san ba lafiya ce ta ishe ta ba. Dan ɗaya ƙodan ma da ke jikinta an ce ta fara lalacewa. Don haka ba komai nake barin ta tai ba. Sannan Momi ai wahala sai talaka. Au, ni da nake shirya wa daɗin ku fa. Murmushi ya ɗan yi kaɗan yana ɗora hannayensa akan saman dining table ɗin. To ai ke Momi saboda kin kwana biyu ne. Ke ma da ƙuruciya ki daɗi ba zai bar ki ki girki ba. Ni dai gara ne mana oda a restaurant akan na tilasta ta ta mana girki. Sannan ba komai ma ta iya girkawa ba, don a gidansu ba aiki take ba. Momi ta taɓe baki tana saka masa sukari ƙwaya biyu a cikin kofin ti. Bayan ya gama karya ya sako daga 'yar matattakalar dining ɗin yana taɓa wayarsa.
Ya nufa hanyar fita, ƙannensa na masa gaisuwa. Kai kawai ya ɗaga musu ba tare da ya amsa musu ba, sai ƙara haɗe fuska yake wai kasu ga damarsa. Fitowa ya harabar gidan yana amsa kiran Rahama. Yana ɗagawa ya shiru har sai da ta fara magana cikin yanayin damuwa, duk da kuwa irin faɗuwar da gabansa yake jin muryarta kamar tana cikin damuwa. Diya, ina driving ne na kaɗa wani. To ina fatan babu abin da ya faru. Ya ji ciwo a ƙafa da kanshi. Lafiyarki nake tambaya ne. Ya tambaya kamar maganar ba ta son fitowa daga bakinsa. Sai dai tashin hankalin da yake zuciyarsa da burin son jin lafiyar matarsa ya sa shi fidda numfashi kaɗan kaɗan. Ni lafiya ta ƙalau, amma shi mutumin ya ji ciwo. To shi kenan, tunda bai mutu ba ai ba wata damuwa. Ki turo min da adireshin inda kike yanzu. Bai jira abin da za ta ce ba ya kashe wayar. Haka kuma bai damu ya tambayi ina za ta je abin ya faru ba ko me za ta je yi. Saboda ya yarda da matarsa, ko ƙasar za ta bari bata faɗa masa ba ba damuwarsa ba ce, in dai har za ta je lafiya ta dawo lafiya. Cikin 'yan mintuna kaɗan ta turo masa da saƙon inda take, sai ya tura wani daga cikin yaransa. Ka samu madan a wannan adres ɗin, ka biya wanda ta kaɗe ko dubu nawa ne, kuma ka tabbatar cewa matata ta isa gida lafiya. Yana tura masa saƙon ya mayar da waya cikin aljihunsa ya nufi motarsa yana wani shan ƙanshi. Ata. Hankalina ne ya tashi sosai lokacin da na ga yamma ta gabato mahaifiyata bata ko motsa ba balle ta buɗe ido. Ban san aikin asibiti ba, amma a yadda na ji ana cewa ko tiyata aka yi wa mutum inda ya kwana ya wuni yana farkawa. Sai dai tawa uwar shiru. Ina ji ina gani yunwa ta sa ni a gaba tana ta ci na, ni kuma na gagara kai ko da ruwa ne bakina. Na nutsi ina sauraron kukan da cikina yake min. Shiru shiru babu wanda ya sake leƙo ɗakin, likitan ma bai dawo ba. Sai dai ya sa an aiko mana da abincin dare. A nan ma Lukman ne kawai ya ci nasa, ni ko kallon abincin ban yi ba balle ma na kai hannuna na ci. Bayan na gama sallar isha ina ta kai wa Allah kukana sai na hango na ta motsa har tana yawo da kanta. Da sauri na miƙe tsaye na riƙe gadon nata ina ta kiran sunanta cike da jin daɗi. Nana, Nana, Nana. Shiru bata amsa min ba sai juya kanta take yi tana damtsar baki kamar bata cikin hayyacinta. Ban yi dabarar na je kiran nas ba balle likita. Sai kawai na ɗaga zanin da aka rufa mata. Naga inda aka mata ɗinkin yana fitar da jini kaɗan kaɗan. Ganin haka yasa na fita daga ɗakin da sauri na nufi wani guri mai kamar reception inda nurses maza da mata suke zaune wasu kuma suna tsaye. Mamata ta motsa amma ba ta magana kuma na ga jini a gurin da aka yi mata aiki. Na faɗa cike da damuwa, sai duk suka tsaya suna min wani irin kallo kamar na ƙyama. A nan na kalli tufafin jikina, haƙiƙa na yi dauɗa sosai. Tufafin da ke jikina waɗanda na saba sawa ne kullum kuma ba damuwa ne da na wanke su ba. Gashi ɗazu na yi girki da kara sun ƙara datti. Sai dai yanzu ba ta dauɗa nake ba, ta lafiyar mahaifiyata nake yi. Ɗaya daga cikinsu ta ja tsaki sannan ta aje biron da ke hannunta. Ta nufo ni tana faɗin ni fa wallahi ba san ƙazaman patient ɗin nan nake ba. Idan kuma baka kula su ba sai a ce baka yi aikin ka ba. Sai sauran suka saka dariya, sai din na ji namu zanta na ji babu daɗi. Amma hakan bai hana ni bin bayanta ba, ita kuma tana gaba har muka isa ɗakin.
Aliyu. Kamar kullum idan zai kwanta sai ya tsaya ya duba abubuwan da yake laptop ɗinsa, haka ma idan ya tashi da safe. Musamman abubuwan da suka shafi kamfaninsu na samar da gas wato Sky Global Resources. Babban kamfani ne da babu irinsa a Najeriya wanda ke samar da man fetur da kuma gas, har ma da haƙo ma'adanan ƙasa da kuma sarrafa su. Kuma shi ne yake wakiltar babban reshensu da ke Abuja inda ake tura komai. Hakan ya sa komai rashin lokacinsa dole ne ya tsaya ya kula da wasu abubuwa. A ɗakinsa yake, amma ko ina na ɗakin ƙanshin turaren Rahama yake mai tsada. Yana dab da rufe laptop ɗin nasa Rahama ta turo ɗakinsa ta shigo. Hannunta riƙe da kofi, bakinta kuma ya sha jan baki har ƙyalli yake. Wata rigar bacci ce a jikinta mai kamar rariya don komai na jikinta a bayyane yake, kamar ma bata saka komai a jikin nata ba. Dagowa yana kallon yadda ta nufo shi tana wani irin taku kamar ƙwararriyar karuwa, da wannan fuskar tasa mai muskilanci. Lokacin da ta ƙaraso kusa da shi sai ta kurɓi jinjati ɗin da ke cikin kofin a bakinta. Ta saka ɗaya hannun nata ta ɗauke laptop ɗin da ke jikinsa ta ajiye a gefen gadon da yake zaune. Ta raba ƙafafuwanta guda biyu ta hau saman cinyoyinsa, sannan ta juye masa tiɗin a cikin baki. Murmushi ya yi bayan ya haɗiye, ya karɓi kofin da yake hannunta ya aje akan durowa gefen gado. Ya wuntsulo da ita saman gadon ya zama na shine a samanta. Yana kallon bakinta wanda ya sha jan baki. Kin san dai lafiya bata ishe ki ba, amma sai neman fitina. Idan kuma na biye miki ciwon ki ya tashi. Ya faɗa mata kaɗan kaɗan kamar mai raɗa, yana ta yawo da idanuwansa mai kamar na mage akan fuskarta. Murmushi ta yi don ta san halin Alizaki. Baya wasa da wannan ɓangaren komai fushin da yake ko damuwar da yake ciki. Don muskilancinsa da jin kansa in dai a wannan ɓangaren ne nan da nan za a yi saurin kama shi. Ina ta tunanin abin da zan yi na saka maka ne. Aliyu, kana ƙoƙarin kawar da duk wani abu da zai taɓa ni. Na sadakar a lokacin da likitan nan ya faɗa min cewar kidini ta ɗaya ta samu matsala bayan an cire ɗaya.
Na ɗauka mutuwa zan yi, amma gashi yanzu za a min da shan wata na samu lafiya. Komai zan miki, my dear. Na yi magana da Dr. Asim ɗazu da rana, har ma ya haɗa ni da likitan da za mu je UK tare da shi. Insha Allahu a cikin satin nan za mu gama duk wani shirye-shiryen mu je can a saka miki. Kuma zan biya Dr. Asim kuɗi masu yawa saboda abin da ya min. Zan yi masa godiya ce ta rayuwar matar biloniya da ya yi. Ya faɗa yana kisin ɗin wuyanta tare da saka harshensa yana wasa da gurin. Sannan na miki alƙawari, idan kika samu lafiya ba zan raga miki ba. Ya faɗa da wata irin murya, sannan ya shiga aika mata da wasu saƙonni masu zafi. Ata. Lokacin da nas ɗin ta shigo ta duba ta, sai ta kalle ni a yatsuna ta ce farkawa za ta yi. Kuma wannan jinin ai dole ne ya fito tun da jiya aka yi tiyatar, bai gama bushewa ba ne. Ga ki kyakkyawa amma kin mai da kanki ƙazama. Ta faɗa tana kallo na. Ko kaɗan ban kula magana ta ba, wani daɗi na ji ya lulluɓe ni jin cewar Nana za ta farka. Sai raina ya min fari, wani irin shauƙi ya kama ni. Na ji kamar na taɓa ta tai magana. Nana na yi ta kallo kamun na kai duba na gurin nurse ɗin. Yadda ta saka tufafinta da yadda take aikinta sai ya burge ni. Dama na daɗe ina sha'awar aikin likita ko ungozoma. Amma ba ni da wannan halin saboda ba ni da wannan gatan na karatu. Wa nake da shi da zai tsaya min na karatu har na kai ga zama nurse ko likita? Ni da karatun ma ko na sakandare ya gagare ni, sai bara da aikin titi. Bayan ta fice na zauna a kujerar da ke fuskantar Lukman wanda yake kwance a ƙasa yana jin bacci. Ido na ƙura mata da kyau tun ina kallonta har bacci ya soma satata. Shigowar likitan ce ta sa Nana ta dinga buɗe idonta tana rufewa kamar bata san inda take ba. Ni dai saurin miƙewa tsaye nai, likitan kuma ya saurin ƙarasowa kusa da ita. Ya shiga duba ta sai na ga yana ta murmushi. Masha Allah, tiyata ta yi kyau. Ya sunanta? Nana. Na bashi amsa ina wani irin murmushi da ke bayyana farin cikin da ke raina. Sai ya shiga kiran sunanta cikin ikon Allah da iyawarsa ta amsa muryarta can ƙasa-ƙasa. Na'am. Sannu, ya ce da ita a lokacin da ta kalle shi, sannan ni ma na faɗa. Sannu Nana. Sai ta kalle ni ta gyaɗa min kai, sai kuma ta ɗan ɗago kanta kaɗan ta kalli cikinta da ke lulluɓe da zani. Ina Lukman? Gashi nan yana bacci, na ba ta amsa da sauri. Wa ya kawo ni asibiti? Ni na kawo ki, maciji ne ya sare ki. Shi ne wannan likitan ya taimaka ya miki tiyata ya cire miki dafin, kuma ya miki allura ya siya miki magani. To Allah ya saka da alkhairi. Ta faɗa da ƙyar tana kallonsa, sai ya cire mata wasu abubuwan da ke jikinta ya kalli Lukman. Bari a samo muku abin da za ku riƙa kwana ko? Baki san ana ɗaukar cuta a ƙasa ba za ki bar shi ya kwanta? Na yi shiru ban ce komai ba, shi kuma ya juya ya fice daga ɗakin. Bai jima ba ya dawo tare da wasu masu sharar asibitin su huɗu, kowannensu ɗauke da abubuwan buƙata. Tabarma ce da babban bargo da fulo da kuma buta sai kafet ɗin sallah. Ɗayan kuma ɗauke yake da abinci. Wallahi sai na rasa bakin da zan yi wa wannan likitan godiya da irin ɗawainiyar da yake mana. Ko da shi ya haifi na iyaka kenan yadda yake kashe mana kuɗi sai ka ce ya san mu. Za a kawo muku kayan ti gobe. Aikin iya haɗa shayi ko? Sai ki riƙa haɗa mata tana sha tare da kayan marmari. Ya faɗa bayan mutanen masu shara sun fita. Don Allah ya sunanka? Na tambaya cike da fargabar yadda zai amsa min. Ina so na riƙa saka a addu'ata ne duk lokacin da na yi sallah. Irin alherin da kake mana yayi yawa. Kana ta ɗawainiya da mu kaman ka san inda muka fito. Kallo na yayi na wasu 'yan mintuna kamin ya ɗauke kansa tare da wani guntun numfashi ya ce ba komai. Ba sai kin min addu'a ba, Allah ma zai bani lada. Yana faɗar haka ya juya ya fice, ni kuma na bi shi da kallon ƙauna. Ƙauna irin ta wanda ya taimake ka a halin da kake da buƙatar taimakon. A daren Nana ta ɗan taɓa hira har ma ta tambaye ni abubuwan da ya mana, ni kuma na faɗa mata. Ita kanta ta yi farin ciki sosai har ma ta yi masa addu'a. Sannan ta sha kankana kaɗan kamar yadda ya umarta. Ni ko a daren na yi tas da ni, na ci na sha na ƙoshi, sannan na kwanta akan shimfiɗar da ya kawo mana ni da Lukman. Kusan sai na ce ban taɓa kwanciya akan wani abu mai daɗi makamancin katifa ba irin yau. Tun daga lokacin kullum na cikin ƙara samun lafiya take. Ni da Lukman kuma ba mu ƙara zuwa bara ba. Kuɗin da ya bani tun a karan farko ma ban sake taɓa su ba domin komai na buƙata yana yi mana. Babu abin da muke yi da kanmu tun kama daga kan abinci, magani da duk wani abin buƙata. Sai dai abu ɗaya ne yake bani tsoro, yadda Nana ta gagara komawa daidai. Motsi kaɗan sai ta riƙe ƙirjinta ko gefen cikinta ta ce ciwo yake mata. Kuma tana yawan faɗa wa likitan, amma sai ya ce ba wata matsala ba ce, wai za ta ji sauƙi nan gaba kaɗan. Mutanen da muka yi zaman arziki da su suna ta zuwa duba Nana. Kusan sai ne sati ban leƙa gida ba, idan ma wanka zan yi sai dai ne a ban ɗakin asibitin. Da ba can kuma wankan ba damu na yi ba. Iyakar ƙoƙarin da na yanzu shine tsayar da sallah akan lokaci, ganin bana aikin komai a nan asibitin sai zama. Nana ma na yi ƙoƙarin ganin na sa ta tana yi, duk kuwa da irin ƙin son taɓa ruwa da take koda na zafi ne. Yanzu sai ta ji jikinta ya ƙara rashin ƙarfi. Ganin haka yasa na nemo mata ƙasa na koya mata taimama kamar yadda aka koyar da mu a Islamiyya lokacin da nake zuwa.
Kullum ni da Nana cikin yi ma likita nan da ban san sunansa ba addu'a miki. Yana kulawa da mu sosai, dan ba dan rashin lafiyar Nana da yake cikin raina ba da Allah kaɗai ya san irin ƙibar da zan yi, saboda irin abubuwan daɗin da muke ci. Sai dai Nana kan ta kasa komawa yadda take a da, mai walwala da kuzari. Duk ta kasa sakewa, kullum sai ƙara ramewa take, dama can ba wani jiki ne da ita sosai ba. Wasa-wasa muka kwashe wata ɗaya a asibitin har zaman ya fara gundura ta. Ita kanta Nana da ke ciwon sai da ta fara gajiya, don kullum addu'a take Allah ya bata lafiya mu bar asibitin. Kowa mamakin yadda dafin maciji ya zame mata haka yake yi. Ko da yake likitan ya faɗa mana cewa dafin ya warke, ciwon dai da yake cikinta ne ya rage ya warke. Kusan duna saba da nurses ɗin da suke shigowa duba mu wani lokacin, amma masu sakin fuska cikinsu. Sauran kam sai dai kallon banza, da kuma mutanen da suke zama a wajen harabar asibitin masu jinyar wasu. Dan idan na gaji da zaman cikin ɗakin da take sai na ɗauko tabarma na shimfiɗa a waje mu zauna ni da Lukman. Har ita ɗin ma wani lokacin na Shukura tana fitowa da ita ta sha iska. Duk a cikin nurses ɗin Shukura ta fi sake min, sai dai a yadda na lura kamar likitan baya son shirinmu da ita. Wataƙila akwai rashin jituwa a tsakaninsu ne ko kuma wani abun ne oho, domin na lura ita ma kamar bata jin daɗin yadda muke yabansa da yadda muke sa masa albarka da addu'ar alheri. To, abokan hira, ku yi haƙuri yau labari ya zo a gajarce. Hakan kuma ya faru ne dalilin wasu abubuwa da suka sha min kai kuma bana so na baku ban kawo labari ba. Za ma ku ji a farkon labarin ya bambanta da ƙarshen wajen rikodin, saboda canza wajen rikodin da na yi. Ina fatan za a min afuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin ɗorawa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.